Hadisi ya zo sahihi a cikin littafin Sunan Tirmidhi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yake cewa idan dare ya taho daga ainihin nan haka, ya yi ishara zuwa ga ainihin gabas, ya ainihin wato taho zuwa ga yamma ya faɗi, wato duhu ya taho ya taho tun daga, ma'ana rana ta rinka tahowa tun tana haske har ta zo ta faɗi, duhu ya zo ya haɗu, rana ta faɗi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce aftara sa'imu, mai azumi azumin shi ya ƙare. Don haka matuƙar rana ta faɗi, ka sha ruwa ko baka sha ruwa ba, azumin ya ƙare. Don haka ba gwaninta ba ce wai ka ce kai ba za ka sa ko da dabino a bakinka ba har sai an yi sallar magariba. A'a, gwaninta ita ce bin sunnar fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Al-Imamu Malik ya ruwaito a cikin Muwatta da isnadi sahihi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya bayyana cewa na daga cikin abubuwan da aka samo a wurin annabawa tun na farko shine gaggauta buɗe baki. Da zarar rana ta faɗi, ladan ya kira sallah ko bai kira sallah ba, da zarar rana ta faɗi, hasken rana yana nan ko kuwa, domin rana gudanta ake nufi, in gudan ya faɗi sai ka ga jaja-jaja a yamma, wannan jaja-jajen baya hana ka sha ruwa matuƙar an tabbatar da ta faɗi. To shikenan, azumi ya ƙare. Ko da ka ci gaba da yin azumi, ba azumi kake ba, nan kuma wata shari'a ce ka ɗora a kanka. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu.